Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Ikon Allah, ashe kebira ce ta sa baba ya kusa kashe kansa a ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano. A yan kwanakin nan ne wani bidiyon wani tsoho ya yawo, ta yadda aka hangi hoton tsohon da kebul a wuyansa ta da bayyana cewar wasu ne suka yi masa wannan ɗanyen aikin a ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano, kamar da aka wallafa. Mahmud Muhammad Sani ya wallafa, yanzu yanzu na muka tsinci wannan bawan Allah a State Road, an yadda shi a titi, muna neman family ɗinsa. Ƙarfe 7:56 shekara ta 2024. Allah tona asirin waɗanda suka yi masa haka, bai mutu ba, yana asibitin Nasarawa da akwai CCTV kyamara a gamin house za ta ɗauko hoton waɗanda suka yi masa haka. Sai dai daga bisani, wannan ɗan sanda mai suna Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da mutane, ya yi ƙarin bayani game da al'amarin kamar yadda ya wallafa. Ikon Allah, bayan mun kai shi asibiti ya faɗi gaskiya, ba abin da aka kwata a wajensa. Asali ma shi ya sa kansa kebul ya kwanta a wajen. Yanzu haka yana hannun 'yan sanda. Ya ƙara wallafa. Kaga yadda wannan tsohon ya buɗe baki kamar gaske? Ashe kawai sirri ne. Kaɗan, mabambanta ra'ayi suka fara bayyana ra'ayoyinsu game da labarin wannan tsohon. Tijjani Muhammad Nasir ya wallafa yau, ai wannan sako ya aika shugabanni. Ai abin talakawa ke karɓa kenan. Hannunka mai sanda ne. Allah ya kiyaye, kuma nan gaba kaɗan wani ya cinna kansa wuta kamar yadda ake a wasu ƙasashen saboda matsin rayuwa. Babangida Hamadu ya wallafa, wannan batsumagiyar kan hanya ce ta kama shi. Wani irin mugun nufi ne haka? Don Allah jama'a, kada mutum ya fara mugun tunani na kisa don talauci ya dame shi. Yusuf Murtala Ahmed ya wallafa, duk da kuncin halin rayuwa da ake ciki, ba dalili ba ne zai saka mutum ya yi ƙoƙarin kashe kansa, saboda musibar da ɓacin ran da zai tarar a wurin Allah ya fi halin da yake ciki a duniya. Mutane a dinga kai zuciya nesa, wuya ba ta kisa, sai lokaci ya yi. Abdulrashid Abdulhamid ya ce, tunda kun cire masa kebul ɗin da ke wuyansa, ya kamata a cire masa na aljihunsa da na jikinsa, sannan a yi masa guda 10 a bayansa, saboda gaba kada ya ƙara. To Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba, ya kuma kawo talakawan Najeriya ɗauke bisa halin matsin da ake ciki.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.